Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 1 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1440 wato da uku, wanda ya daidai wato da miladiya aihuwar Annabi Isa ɗanna na Maryamu, wanda muke 2023. Abubuwa da suka faru 1 ga watan Ramadan. Abu na farko, a cikin Alkur'ani mai girma, surori 114, basmala 113, an ce ayoyi guda biyar wanda suka sauka daga suke cikin suratul Iqra bi ismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan ayoyi in ka irga ɗaya, biyu, ayoyi zuwa na biyar, suka ce ya sauka ne a 1 ga watan Ramadan, amma lokacin ba a shar'anta azumin watan Ramadan ba. Suka ce wanda ya sauka lokacin da aka shar'anta watan azumin watan Ramadan ga ayan shine shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan suka ce shi ya sauka lokacin an shar'anta watan wato Ramadan. Don haka wannan shine ayoyi da suka sauka da makamancinsu a cikin Alkur'ani 1 ga watan Ramadan. Sai abubuwa da ya faru waɗansu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma ba a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Malamai suka ce abubuwa da ya faru 1 ga watan Ramadan, na farko suka ce akwai katangan Babila da wato Babila. Wannan katangan wanda suke karanta tarihi sun san katangan. To wa rushewar katangan wato 1 ga watan Ramadana aka samu rushewar wannan katangan Babila ɗin. Sa'an nan abu na biyu, akwai Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar shi ma an ce rasuwarsa 1 ga watan Ramadan, amma kaga bayan su Annabi sallam sun rasu, zamanin shi har ya zo, tunda wata rana kafar mahaifin shi ya bulluko a cikin masallaci, za a razana, sai ce wannan kafan babana ne.